Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na girki adon mace. Kamar kullum, ni ne naku Ahmad Abubakar Musa, wanda kuka fi sani da Kai Ba Hula. Zan jagorance ku cikin shirin da yardar Allah. Abincinmu na yau shine kunun aya. Kunun aya, uwar gida tana buƙatar aya kimanin gwangwani 4. Sannan za ta nemo dabino busasshe kamar gwangwani 1. Sannan uwar gida za ta nemo kwakwa kamar ƙwallo ɗaya matsakaici. Sannan za ta nemo madara. Madara in ta ga dama za ta nemo ta gari ko ta ruwa, ya danganta. Amma mu za mu yi amfani da ta gwangwani ne ta ruwa. Sannan za ta nemo vanilla essence, wanda shi zai ƙara wa kunun ayan ƙamshi. Da farko uwar gida za ta kawo ayarta, za ta zuba ta a cikin mazubi. Sannan za ta nemo ruwa wanda za ta wanke da shi. Za ta wanke ayarta kamar haka. Uwar gida za ta wanke ayarta sosai, ta cakuɗa sosai, saboda bayan ƙananu ƙananun datti, aya tana ɗauke da ƙura wadda ita kanta idan aka yi amfani da ita za ta zamto lahani ga lafiyar mai gida. To, abu na gaba da uwar gida za ta nema shine dabino busasshe. Dabino shi ma yana ɗaya daga cikin 'ya'yan itatuwa waɗanda suke ɗauke da sinadarai masu muhimmanci wanda jiki yake buƙata. Dabino yana da matuƙar muhimmanci a jikin ɗan adam, musamman ɓangaren yana ɗauke da sinadarai waɗanda idan misali mutum ya yi amfani da su, wani lokacin yakan serving a matsayin protein, carbohydrate da kuma vitamin. Shi dabino a karan kansa suga ne mai zaman kanshi. Idan aka yi amfani da shi a cikin girki, ba a buƙatar a ƙara siga in dai ba mutum ne ya ga yana da buƙatarsa ba. To, wannan dabinon uwar gida za ta ɓare shi domin ta tabbatar cewa babu ƙura a cikin dabinon gabaki ɗaya. Za ta ɓare shi kamar haka.
كأني حديث الولادة، بحب عبدتك ربي يا الله، فحل الضياء بقلبي، إليك انتهت أمنياتي، فجئت إليك ألبي. بحب عبدتك ربي، فحل الضياء بقلبي، إليك انتهت أمنياتي، فجئت إليك ألبي.
Markaɗa shi. Za mu fara da aya.
بحبك دوما أباهي، فحبك للقلب نور يضيء بكل اتجاه، فكم لك في الكون آيات تريني طريق الهداية، فينتاب قلبي حنين ويدرك سر الحكاية. بحب عبدتك ربي.
Gida sai ta ƙara ruwa, saboda ita aya musamman irin wannan busasshiya ce, tana da tauri. Idan blender ki ba Mai ƙarfi ba ce ba, sai ta kashe maki blender idan babu ruwa. Saboda haka sai ki zuba ruwa madaidaici. To sai ki ɗauko blender ki, sai ki zuba. Yayin da kika kai wani lokaci, sai ki ɗauko, sai ki ƙara ruwa a kai. Uwar gida ta kula sosai saboda vanilla ba a son ta yi yawa, ɗan ɗigo ɗaya zuwa biyu ya isa. Abin da ya sa muka kawo madara a ƙarshe, kasancewarta ba dole ba ne ba. Wani yana son madara, wani baya so. Saboda haka uwar gida tana da zaɓi. Idan mai gida yana son madara, za ta saka, idan ba ta so sai kuma ta bar shi. Saboda haka sai ta yanke ƙarshen kamar haka, sai ta dawo nan, sai ta daidaita tsakiyar, sai ta yanka shi a haka. Saboda haka uwar gida tana da zaɓi guda biyu, ko dai ta raba shi haka guda biyu 'yan sirara.
أيا خالقي يا إلهي، بحبك دوما أباهي، فحبك للقلب نور يضيء
Sannan sai ta dawo sai ta raba shi biyu haka.
فكم لك في الكون آيات تريني طريق الهداية، فينتاب قلبي حنين ويدرك سر الحكاية. بحب عبدتك ربي، فحل الضياء بقلبي، إليك انتهت أمنياتي، فجئت إليك ألبي.
To uwar gida, wannan shine yadda ake yin kunun aya. Kasancewarsa tun da farko mun riga mun yi bayani, yana ƙunshe da sinadarai wanda suke ƙara jiki ni'ima. Yana ɗauke da vitamins, yana ɗauke da proteins, yana ɗauke da minerals ions, yana ɗauke da carbohydrate. Sannan abu ne wanda lokacin da mai gida ya zo cikin zafi, in aka sa ƙanƙara aka bashi ya sha, zuciyarsa da hankalinsa zai kwanta.
Wannan shine kunun aya.